In an sake tambayan shi dai, to haka za ta ci gaba, bai gane ba, bai gane ba, bai gane. To kaga wannan Allah ke nufin shi da alkhairi, shi Allah ke fahimtar da shi ba. A har kullum ka dinga fahimta wannan. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fid dini. Allah sai fahimtar da kai addini. Yau ka gane wata matsala ɗaya, alhamdulillah. Ka gane wata aya ɗaya, ka gane wani hadisi ɗaya, ka gane wata matsala ɗaya, alhamdulillah. Wannan da su ne sharuɗan sa'ayi guda nawa? Hudu. Ya zama bayan ɗawafi ingantacce, ya zama fara da Safa. Kagan ka fara da Safa shine tafiyan zai daidai ke. Amma sai na fara da Marwa, ya lissafin zai zama? Eh.
Misali, ka fito daga Marwa sai ka zo Safa ka fara. Idan ka
Yau idan mutum ya yi mistake ya fito daga Marwa, yanzu ba za ka yi counting komai ba. Yanzu kawai za ka yi tafiya ne don ka je Safa ka fara. Yau da wannan kaga kana gama ɗawafi, ina za ka yi? Sai ka yi nan kawai. Daga ƙofan Ka'aba sai ka ɗan yi haka. Amma ka zo ka yi haka, shi ne za ka fito a ina? Ina ka fito a Marwa ke. Yau daga ƙofan Ka'aba ko Hajarul Aswad, yau straight kawai ga ƙofan Safa ke. Daga nan ya fi kusa zuwa Safa. Amma ka bi nan, tafiyan za ta yi nisa. Kenan mutum ya tsinci kanshi a Marwa, to sai ya dawo kawai, ya dawo. Ko ta Marwan ne ya dawo, ya dawo sai ya je Safa. In ya so ya dawo ta wannan hanyar, ba zai counting komai ba ke. Dole dai ka fara daga ina? Safa. Wannan sharuɗa guda huɗu suna da muhimmanci. Ya zama bayan ɗawafi in fara da Safa, ya zama bakwai cip cip. To sai Alhaji yanzu zai samu a shi yana ƙirga shida ne. Ce a shida bai yi ba fa, shida, shida, shida. Shi a ƙirgen shi shida yana kan Marwa. Ce a na Marwa ai dole ya zama bakwai ne, na ƙarshen bakwai. Safa shi ne zai zama na shida. Yanzu an samu mistake wani guri ke. To sai yake zaɓe wanne ne daidai a gurin shi. Ko kuma ya samu kanshi yau yana Safa ya ce ya ƙare. Ce kai ka ƙare a kaga dole zai zama akwai cikon na ɗaya ke. To Allahumma inni as'aluka min fadli. An ji kukan zakara, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku roki Allah falalan shi. Domin zakaran da ya ga mala'ika. Ce okay, to Allahumma inni as'aluka min fadlika wa rahmatik fa innahu la yamlikuha illa ant. In ka dace shi ke. Sunanu sa'i. To shi sa'ayin nan yana da sunnoni. Sunnoni. Tafiya ne amma akwai guidelines, masha Allah. Tafiya ce ta ibada, ba tafiya ce ta training kawai ba. Za ka ga samari yanzu har sun fara fita. Sai yau Alhamis ma ana training ne. Ya sun fara fita gashi nan da guntayen wanduna da wasu kuratan takalmansu. Za a je a jijjige ke. To tafiyan can ba irin na wannan training ba, la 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 la. Wallahu musta'an. Na ɗaya, yusannu an yakuna sa'yu muttasilan bit tawafi. Ana so ya zama bayan kayi ɗawafi kawai sai me? Sai sa'ayi. Amma a nan ba lallai ba, mutumin da zai ɗawafu alƙudum, in kana ifradi ko kana kirani, shi ya halatta. In kai ɗawafi kai raka'a biyu shi kenan ka dakata, ka bar sa'ayinka sai ranar 10 ga wata. In ka so kuma kana gama ɗawafin ka yi shi, kamar zai fi ma sauƙi. Kana gama ɗawafi in za ka yi mai kirani ko mai ifradi, kana gama ɗawafin ƙudum sai ka je ka yi sa'ayi. Kaga yanzu maganar sa'ayi ka gama da shi ke. Zuwa ranar 10, ranar da alhazai za su yi yawa. Ya fi ma kyau ma ka yi a ranar farkon kawai. Domin ka bari sai ranar 10, hai, alhazai za su yi yawa, cinkoso zai yi yawa. To kaga ka rage ma kanka aiki. To kaga ba lalle ya zama bayan ɗawafi. Yanzu na yi ɗawafi amma na jinkirta sa'ayina, sai in sa shi bayan wani ɗawafi kuma, ɗawaful ifada.
Yanzu dai bayan mun gama ɗawafi sai me? Kenan sa'ayi baya zuwa kafin ɗawafi. Na biyu, yusannu liman arada sa'ya an ya'ti al-hajar al-aswad fa yastalimuhu wa yuqabbilu. Sunna ne, ba dole ba. Sunna ne. Ka gama ɗawafi, ka yi raka'a biyu, to kana so ka tafi ina? Gurin sa'ayi. To ka sake dawowa gurin Hajarul Aswad ka sumbance shi. Amma tun da yanzu cunkoson gurin yana yawa sosai, to ya za ka samu daman ma ka zo gurin ka sumbance shi? Don shi kawai sai ake share shi. Amma da lokacin umara ne, mutane ba su da yawa, yau na yi ɗawafi, na yi raka'a biyu, to sai in sake dawowa in sumbanci Hajarul Aswad, sai in kama hanya zuwa sa'ayi ke. Ya ce faqad kana annabi sallallahu alaihi wasallam yaf'alu dhalika. Manzon Allah yana wannan sallallahu alaihi wasallam. Yayi dawafi, kaga a dawafin daman duk gewaye in ka samu dama kana sumbantan Hajarul Aswad. To yanzu mun gama gaba ɗaya guda bakwan, mun yi raka'a biyu. Bayan raka'a biyu sai in sake dawowa in sumbance shi. Sunna ne kafin in tafi gurin sa'ayi ke. Na uku, yusannu al-khuruj min babi safa. To an fi so ka fita ta babu safa ila safa. Yawa, ka fita ta babu safa, babu safa zuwa safa, kaga shi yafi maka daidai da daidai ke. Amma ka je ka bi ta wani guri daban kuma abin zai burkice maka. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita ila al-mas'a min babi safa. Gashi nan baro babu safa. Babu safa. Na huɗu da na biyar, wa yusannu lis-sa'i at-taharatu min al-hadathi wan najisi. Ya zama yanzu kana cikin tsarki. Na biyar, ya zama kana sitirce al'auranka, wa satrul awra. To amma da mutum zai yana cikin hadafi fa, alwalan shi ta warware, a sa'ayin shi yayi, alhamdulillah, ba komai. Tunda an ce wannan menene? Sunna ne. Eh, sunna. Alwalanka ta warware, to maybe in kana so, tunda a cikin masallacin an yi providing guraren alwala cikin masallaci sosai, akwai guraren da ka dan keɓe ka dan yi alwala, ma'ana ruwan Zamzam kuma, alhamdulillah. To kaga mafifici ka je ka sake alwala dan ka yi sa'ayi. Amma baka yi alwala ba, khalas, sa'ayin ka yayi. Wannan na biyar ke. Alaikum salam.
Dawafi ne kuma mutum na da
Eh, shi dawafi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce at-tawafu bil baiti salah, dawafi sallah, sai dai Allah ya halatta magana. To shi akwai saɓani sosai tsakanin malamai. Wasu suna gani kamar irin su Ibnu Hazm, suna ganin ba wai lallai sai da tsarki ba, ce ko alwalanka ta warware za ka iya yi. Amma yawanci suka ce a sai da alwala, sai da alwala. Alwalanka ta warware, to dawafinka ya warware ki. To kaga dole mutum ya dinga riƙe fulajin ki. To kar ka yi haɗe-haɗe, duk wani sabil ka ce za ka karɓa. To sannan kuma fitsari, mutum shi ma ya kiyaye, kar ya sha ruwa mai yawa, musamman mutum ya san yana da larura irin masu diabetes ɗin nan. Yau ya sha magani tukunna. In ka sha magani ka ɗan sha ruwa kaɗan, za ka ga insha Allah abin ya tsaya. Amma ya yi shooting fa, to duk kusan minti 2 3 yana buƙatar sai ya fitsari ne. To kaga wannan ya ɗawafin shi zai zama.
Malam, sa'ayin nan idan mutum ya zo bai fahimci bakwai kamar ya je ya shi ne ya yi ɗaya ba, in bai fahimce shi haka ba, ya zo ya ƙara a fiye da ya masa kamar hukuncin
Dawafi.
To yana cikin yi bai ƙarasa ba, sai gajiya ta kama shi, sai aka nuna masa cewa ai bakwai ya kamata ka yi, bakwai in ka je Safa ɗaya, in ka koma aka nusar da shi haka, to ya zai ya gyara sabo zai sake?
A'a, shi wannan ya an riga an ƙirga mai, shi bai gane. Kaga Rashin fahimta tun daga gida ke. Shi bai fahimce shi ya ɗauka sai ya je ya dawo da yake. A'a, kaga yanzu da ya tafi da yake ya dawo biyu ke. To shi kuma sai ya ƙirga shi a matsayin ɗaya. A yanzu ya ɗauki na je ɗaya kenan, na dawo biyu, na koma uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, ya ƙare ke. Duka sauran kawai ziyada za a wurgar da su. Duk abin da ya ƙaru shi kenan, sa'ayin shi haka yayi da izinin Allah. Wannan dai yana nuna cewa shi ɗan ruɗani ne ke. Ɗan ruɗani ne. In mutum bai gane ba da farko ka yi tambaya. Ko a can ɗin kawai in ban gane abu ban ɗan tsaya gefe. In ɗan kalli ya ake yi. Ya ake hawa matattakalan nan? Wannan liftan ya ake hawanta ne? Zan ɗan tsaya gefe ne kamar yana daddanna waya, me ya ake yi ne? Ina kallon ya ake. Ce okay, da ya zo sai na ga ya danna. Ce okay. Sai na ga ta buɗe, sai na ga ya shiga. To ka gani ma maybe in ban gane ba zan jira wani ya zo. Eh, ya danna sai in gani. Kaga ya danna sai na gani. Okay, mun shiga ma sai na ga ya sake danna wani abu. To kaga abin da ya danna nan shi zan danna. Ko hawa na 10 ne ya kai ni. Daga can kuma sai in danna. Ce okay, hawa na nawa ne muke ma? Hawa na biyu ne. Sai in danna biyu. Kuma sai in ga ya dawo da ni na hawa na biyu ya buɗe min. Ce okay. To abin da ban sani ba da Allah yi me? Ka yi tambaya. Don yana da kyau tafiya da team na ɗaliban ilimi da malamai, da masu ma malaman kala-kala suke. Akwai 'yan hotel kawai, akwai 'yan hutu. Wanda kawai shi aikin shi kawai zai je huta ne. Akwai kuma da za su karantar da alhazai aikin, asalin aikin. To musamman 'yan uwanmu Fulani. Akwai aiki da yawa gurin. To kaga ka kasance tare da su, abin da ya shafi canjin su, canjin kuɗi, dalolinsu. Yawa, in za su yi canji su zo su same ka, sai ku je. To za ka ga suna girmama ka sosai, za ka ga sun aminta da kai sosai. Ya zama ba a wani cuce su ba ko kaɗan. Amma kaga shi bafulla ce kakanmu kenan ko suna can jaji, shi bai taɓa ganin dala ba. Yanzu ba abin mamaki ba sai a zo a canja mai da dala 100, sai a ba shi riyal ɗaya sababbi guda 10. Riyal 100 ba, sai a ba shi riyal nawa? Riyal 10. Kuma sai ta murna. Sai ya je zai sai abu ne kuma sai a ce a kai wannan kuɗin naka riyal 10 ne fa. Ya fara inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To in dai ban sani ba kawai in yi tambaya. Na shida, oke, in hau kan dutsen Safa, in hau kan dutsen in tsaya, sannan fuskanci alƙibla da addu'o'i. Na bakwai, in na je Marwa shi ma in hau dutsen in tsaya. Daga an ɗan sassaƙe, ba wai dutse ne yanzu babba, a daga an ɗan sassaƙe, alaman dutse ne a gurin. To wannan shi yana daga cikin abin da alhazai da yawa ba sa sa hankali. Ya hau kan dutsen ya tsaya, sai ya fuskanci alƙibla. La ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illallah wahda anjaza wa'da. Wannan shi ne sabo, amma wancan an saba da shi. Maybe ko bayan sallar nan ma da yawa jama'a sun yi shi. La ilaha illallah la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allahumma inni as'aluka min fadlik. Wannan addu'an kullun da kullun ne. Addu'an safiya ne, addu'an maraice ne. To ko ka je kan dutsen Safan ma shi din ne dai. La ilaha illallah la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illallah wahda. Wannan shi tace sabuwa. An jaza wa'da. Kuma kaga alhazai da yawa za su tafi wannan din sai gagare su. Ce a la ilaha illallah wahda. Allah ka kasance tare da Hisnul Muslim in ba ka gane yana na ciki. La ilaha illallah wahda anjaza wa'da wa nasara abda wa hazama al-ahzaba wahda. Yanzu ba mu fara komai ba kenan, mun tsaya za mu fara ke. To sai in daga hannu in yi addu'a. Za ka yi addu'ar da kake so na duniya, lahira, ɗaukaka, waye waye. In na abinci ne ma to Allah ya baka na abinci. Ga wani suna abinci suke nema. Abinci kuma Allah ka nemi arziki da Allah, arziki bi ma'anar kalima, amma wani abinci na abinci Allah zai baka shi mana, alhamdulillah. Ka tsaya dai kai addu'a mai kyau, ka tattaro addu'o'i na Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda suke tattare da addu'o'i masu yawa. Addu'a takaitacciya ce amma ta gama maka komai da komai. Ok, za mu zo mu ɗauki addu'o'i da ya kamata. Akwai malamai Allah saka musu da alkhairi sun fitar mana da addu'o'i. Kawai adiyatun jami'a, addu'o'i wanda suke sun tattara maka abubuwa da yawa. To, ga sunan da yawa. Irin su rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, ta tattara maka abubuwa da yawa. Allahumma aslih li dini alladhi huwa ismatu amri wa aslih li dunyaya allati fiha ma'ashi wa aslih li akhirati allati, kaga wannan ta hada maka duniya da lahira. Waj'al al-hayata ziyadatan li fi kulli khair waj'al al-mauta rahatan li min kulli shar. Ga addu'o'i nan da suka tattara maka abubuwa da yawa, to ka tsaya ka roƙa. Sai ka sake maimaita la ilaha illallah la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli shay'in qadir. La ilaha illallah wahdahu anjaza wa'dahu wa nasara 'abdahu wa hazama al-ahzaba wahda. Sai ka sake maimaita addu'o'i biyu kenan, sai ka sake maimaitawa, ka sake maimaita addu'a. To kaga yanzu kenan a tsayuwan farko kawai akan Safa mun maimaita addu'a so uku kenan. Aha, to yanzu muka dawo muka zo Marwa, kaga ɗaya kenan. Yanzu wannan zaka ƙirga shi akan starting point addu'ar kenan. Yanzu kirgen zai zama mana kashi biyu ne. Wancan na tafiyar muka ce mun taso ɗaya mun koma biyu, to kaga wannan zai zama tsayuwa na biyu, huɗu, shida. Nan kuma tsayuwa na ɗaya, uku, biyar, bakwai. To amma yanzu addu'a kirgenta da za mu yi shine yanzu mun tsaya akan dutsen Safa, za mu yi addu'a sau uku. Yanzu za mu fara ke, za ka ƙirga sau uku. Don ka zo Marwa ma za ka yi sau uku. Yau to kaga za mu ƙara plus wannan tsayuwan ke. Dama muna da tsayuwa na biyu, huɗu, shida. To kuma ga tsayuwan da muka yi na farko. Kaga ya zama tsayuwa nawa kenan? Addu'a so nawa? Uku uku so huɗu, dozin ɗaya ke. Nan kuma yana nan yadda yake. A tsayuwa na farko, aha, tsayuwa na uku, tsayuwa na biyar, tsayuwa na bakwai. Tsayuwa na ɗaya, tsayuwa na uku, tsayuwa na biyar, tsayuwa na bakwai. Kaga Marwa ba matsala ke. Na maimaita addu'o'in su uku uku, shi ma 12 ke. A nan ma su 12, alhamdulillah. Ka tafi da buƙatunka ka dage dozin ɗaya dozin ɗaya, Allah zai karɓa maka. Allah yana son naciya. Don ma da yawa alhazai wallahu musta'an ba su gane ana tsayuwa akan Safa ne ana addu'a, ana tsayawa akan Marwa ana addu'a uku. Da yawan su aka ga yutan kawai suke, yutan kawai. Tunda akwai kyamarori kuma za ka fahimci kyamara tana ɗaukan ka. To so da yawa za ka ga kawai haka suke ma jama'a. Zai je ya juya kawai shi ke. A'a. To kaga yanzu in gane dai da farko ana tsayawa, za ka ga tsirarun jama'a daga duniya. Za ka ga wani fari ne, wani baki ne, wani shuɗi ne, ya tsaya yana ta addu'a, ya san me yake, ya san sunna. A can ma za ka ga sun tsaya, tsiraru sun tsaya suna ta addu'o'i, ya san sunna. Amma masu yuton ɗin nan fa, to kuma da kowa ya gane ana tsayawa, to kai ma da ka gane ba za ka samu daman tsayawa ba. Alhamdulillah, kuma ba kowa Allah yake ganarwa. To ka gan kai Allah ya ganar da kai, kai alhamdulillah. Ce okay, wurin addu'a ne, alhamdulillah. Tsaya ka ta addu'o'i. Za mu zo mu ware addu'o'in da ake aikin hajji, musamman guraren da ake tsayawa sosai. Safa yana ciki, Marwa yana ciki, ranar Arafa, ranar Arafa 9 ga wata, yau 12. To kaga dai kwanaki 20 da, a kwanaki nawa? 20 da.
Yau 12, kaga muna tare da kwana 18, sai kuma zuwa ranar Arafa ɗin cikakkiya ranar 9 ga wata, 18 plus 18 plus 9, 27 days to Arafa. To kaga ya kamata in shirya tun fara shiri tun yanzu ranar Arafa. Yau zan zauna ƙarfe nawa ne in ta roƙon Allah tun da safe tukunna. A yawanci mu zuwa irin ƙarfe 7 nan ne ko? We are not serious. You are not serious. 7 ya kamata irin 8, 9. To na ɗan fita na dawo, tunda ba wai karyawa za ka yi ba, azumi kake yi. Ka zauna irin 10 ɗin nan. Sai kuma ka sake bin su a can. Yanzu liman ya gama kutuba. 11 an gama kutuba, an fara tsayuwa. To maybe sai ka dawo masallaci. Ko man kana can ne shi ma ka duk kuma addu'a. Addu'a, addu'a sun fara kenan fa. Kaga su kafin su fara maybe taka har ta kai ki. Domin ka duba a can ranar 9 ga wata me suke yi? Wani su gantali kawai suke yi. Gantali kawai. Gantali. Kuma kai ka nutsu a nan kana mai addu'a. Kaga maybe addu'ar ka ta wuce ta suke. To wasu kuma ɗauke ɗauken hotuna suke ta yi. Kai kuma a nan ka nutsu fa, ka nutsu fa. Kuma su a can ba su azumi fa. Ba wani alhajin da yake azumi. Kai kuma a nan kana azumi. Alhamdulillah. Sai dai abin da za su bi kai su suna tsayo a Arafa. Kai kuma baka Arafa. Amma dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khairu du'a'i du'a'u yawmi Arafa. Mafificiyar addu'a addu'ar ranar Arafa. Bai ce addu'a a Arafa ba, ranar Arafa. To Allah muna da tarin damuwoyi. Damuwoyi sun yi yawa. To musamman ranar yau 27 days left. Mu dage da addu'o'i. Kwanaki 27. Mu dage. Musamman a ranar ya zama mafi yawancin abin da za ka yi kawai addu'a, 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 addu'a. To amma su tattasai suna nan fa shambo, wallahu musta'an. To kaga Arafa, Arafa muhim. Muzdalifa, Muzdalifa wuri ne da amma addu'ar ta bata yawa sosai. Ita kuma ranar Idi ne. Ai zuwa yanzu kamar ranar Idi maybe ba wanda zaka samu a masallaci, duk mun fita. Kuma su a can suna ta me? Addu'a. Mu kuma nan fa ba mu ma san ana ma addu'a ba. To sai bayan an yi jifa, oke ranar 11, ita ma rana ce ta addu'a, ranar 12, oke rana irin ta yau ke, ranar 13, rana irin ta gobe. To bayan zawali, bayan rana ta kauce daga tsakiyar sama, su a can za su tsaya dan addu'o'i. To kaga kai ma ya kamata an kira sallah, oke kafin a kira sallah kana masallaci, oke ka ta addu'a. Bayan an yi sallah ma ka zauna ka ta addu'a, maybe ka dace. Wanda su ne guraren jigajigai da ake mai addu'o'i. To sai ma da yake cewa daga ciki abu na bakwai kenan muka tsaya, tahlili da addu'o'i kan Safa da Marwa. Na takwas, yusannu lirrajuli almashyu min as-safa mashyan mu'tadan. Yau namiji zai tafiya tafiya dai na al'ada yanda ya saba tafiya daga kan dutsen Safa. Sannan in ya so korayen fitilu guda biyu, akwai kore na farko, kore na biyu, to shikenan sai ya wuce gurin da ɗan sassarfa. Wannan ya ce namiji ke, namiji. Kaga a nan shi yana ƙirga bandawa, banda mace kenan. Za ka ɗan wuce gurin a gaggauce. Da ma asalin wanda ta fara wannan ɗin ma mace ce yayi. Yana Malam Albani ce babu laifi ita ma ta yi. Kuma wasu ke ce a kamar da daddare, amma a da ke. Yanzu wutan gurin, wutan masallacin ya fi wutan Najeriya gaba ɗaya. Wutan masallaci kawai ya fi wutan Najeriya mu gaba ɗaya gaba ɗaya. To ya kaga yanzu ko dare ne ko rana ne kiliya ne gurin. Ana iya ganin ka kiliya ne. Amma a da, ok, inda daddare ne kaga gurin duhu ne. To kaga mace za ta iya sassarfa. Amma yanzu komai yana nan ana ɗauka kuma ta yi tafiyan ta hankali. Ok, sannan a cikin sa'ayin Me ake faɗa ne? Za ka yi addu'a da abin da kake so, amma da za ka ce rabbi fir warham, rabbi fir warham innaka antal a'azzul akram. Umar yana wannan rabbi fir warham, rabbi fir warham, mana addu'a da me? Gafara, addu'a da me? Rahama. Rabbi fir warham innaka antal a'azzul akram. Wa yusannu lil Hajj an yataharra li sa'yihi awqat al khalwa. Yawa lokacin sa'ayi ya zama lokacin da babu cunkoso. Amma yanzu duniyar mu ta yi yawa, zai wahala, zai wahala, saboda kar ka cutar da kowa. Shi za ce a lokacin da ba mutane da yawa. Wannan su ne abubuwa guda 10 kenan sunnonin sa'ayi. Na ɗaya, ya zama sa'ayin yana tare da me? Dawafi. Na biyu, ka je ka sumbanci Hajarul Aswad sai ka tafi sa'ayi. Na uku, ka fita ta ƙofan Safa. Na huɗu, ya zama kana da tsahara na hadafi da khabafi. Na biyar, ka sitirce al'auranka. Na shida, ka hau dutsen Safa ka yi tahlilat, ka yi la ilaha illallah. Na bakwai, disem a Marwa. Na takwas, namiji ya yi tafiya mashiyan mu'tadan, amma tsakanin milaini al-akhbaraini sai ya gaggawa. Yanzu kamar yadda aka sa wannan fitilar, in nan shine kore, nan ma kore, starting starting. To daga nan za ka yi tafiya mashiyan adiyan, kana zuwa nan daga farkon fitilan zuwa ƙarshen ta ka ɗan yi gudu ke, ka wuce gurin a gaggauce. Na shida da na bakwai ke. Na takwas shine ka yi tafiya amma tsakanin milaini al-akhbaraini za ka wuce da gaggawa. Na tara, a cikin sa'ayi ma kana addu'a, kamar da cikin ɗawafi kake addu'a, cikin sa'ayi ma kana tafiya kana addu'a. Ba wai ana tafiya ana hira ba, ana tafiya ana addu'a. Sai na goma, okay, ka kirdaji lokacin da babu cunkoso. Kamar tun da yanzu lokacin aikin haji ne, dole za a dinga samun cunkoso. To kaga kenan kai a matsayinka na Alhaji ka je da wuri, kawai ka yi ɗawafi ka yi sa'ayinka yafi. In ka ce za ka bar shi sai ranar 10 ga wata, to shine ka tura kanka cunkoso ke. Za ka ga tafiya ma a ɗawafin ya aka ƙare. Mutane sun yi yawa sosai. To maybe ma ba za ka iya samu cikin Ka'aba, sai dai a tura ka ƙasa ko sama. To kaga in ka je kawai farko ka fara ɗawafi sai ka yi me? Sa'ayi. Wannan shine yadda sa'ayi yake. Kaga shi ma na da hukunce-hukunce da yawa ke. Shi na ce zamban maghfuran wa sa'yan mashkura. Allah ya sa sa'ayin ka ya zama sa'ayi ne da Allah zai godiya a kai, ma'ana sa'ayi karɓaɓɓe. To amma shin shi ana fitar da kafaɗan dama ne? Ana fitar da kafaɗan dama? Eh, wasu alhazan sarakan himma za ka samu su ko a ina ma kafaɗan dama a bayyane take. Amma magana mafi rinjaye, wannan fitar da kafaɗa kawai a cikin ɗawafi ne kawai ake yi, kuma ɗawaful qudum kawai, ɗawafin farko kawai. Ina gama shi kenan ba gurin da zan fitar da kafaɗa. To don nan ba za mu ƙirga shi cikin sunnonin sa'ayi ba. Ana fitar da kafaɗa ne kawai wajen ɗawaful qudum ko tawaful umra. Allah mai girma da kuka samu dace fi dunya wal akhirah. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.